وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon mu a wannan gidan TV namu mai albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai godiya da ya ƙara sada mu da wannan fusaku masu tarin albarka domin mu ci gaba da gabatar muku da shirin da muka faro shi a ƙarƙashin wannan shiri namu mai albarka, wato Domin Iyali. Idan masu kallon mu suna biye da mu, darasin da ya gabace mu ko kuma shirin da ya gabata mun gudanar da shi ne, malamanmu sun mana bayani akan yadda ma'ana ya kamata shi karan kansa a gina wannan rayuwa ta iyali ɗin, ma'ana tun daga yadda za a samar da iyali, ma'ana kafin a kai ga samar da su wannan shi miji da mata ɗin ma yaya ake suwa, ma'ana waɗanne irin siffofi ne ya kamata su cika ga shi miji da mata kafin su yi wannan aure. Sannan kuma shi ga miji da zai yi a wannan auren, wace mace ya kamata ya aura? Shin budurwa ya kamata ya aura ko kuwa bazawara? Malamanmu sun mana cikakken bayani akan kowanne. A tare da mu, kamar yadda ya gabata, muna tare da shahararren malamin nan namu a Sheikh Ridwan Tahir Abubakar, wanda fitaccen malami ne mai wa'azi na da'awa ta sunna a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda duk wanda yake garin Jos da ma kewayenta, kai kusan da ma arewacin Najeriya, an san malam. Da haka zan so kai tsaye malam kaɗan taɓo mana wasu daga cikin al'adu da sukan biyo baya, misali bayan an yi aure. To malam, zan so kaɗan taɓo mana irin waɗannan al'adun, mu ji shin baki ɗayansu ne munana ko akwai masu kyau a ciki, ko kuwa yaya abin yake? Da haka gare ka, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraro da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda a halkar mu ta baya muka bayyana irin mijin da ya kamata mace ta aura don ya zama uban 'ya'yanta, haka kuma shi miji irin matar da ya kamata ya aura ta zama ita ce uwar 'ya'yansa. To babu shakka, kamar yadda malam ya tambaya, akwai al'adu da yawa a cikin al'amuranmu na aure. Wasu Islam ya yarda da su, wasu kuma ba su ma dace da Musulunci ba, maguzanci ne. Don haka shi kuma Musulunci ya zo don ya yi faɗa da al'adar da bata dace ba. Amma ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu wasu al'adu, ya tabbatar da su. Al'ada ce, amma Annabi saboda kyawun al'adun ya tabbatar da su.
Ma'ana ba su ci karo da koyarwar addinin
Yau ba su ci karo da koyarwar Musulunci ba. Saboda haka sai manzo Allah ya tabbatar da waɗannan al'adu ɗin. Daga cikin al'adunmu wato da muka samu, na farko da akwai abin da ake kira tsarance. Wannan kuma farkon neman auren ne da. Yarinya za ta je ta zauna a gurin saurayi, ta kwana a gunsa, amma kuma in ya nuna zai lalata da ita, to magana aure ta lalace. Shine ake kira tsarance. Wannan wasu da yawa ba su san shi ba. Yara musamman ma abin nan Waɗanda suke 'yan yara ƙanana, matasa haka da ba su wuce shekara 30 ko abin nan ba.
Na'am. Na'am.
To sannan bayan wannan akwai Yanzu ba a yin sa, ba a yin wannan.
Amma a yanzu babu, an daina. Na'am. Har a ƙauyuka ba a?
Har a ƙauyuka ba a yi.
Na'am, na'am.
Ai an kau da wannan al'adar, ta kau.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya taimake mu, ta kau wannan al'adar.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannan akwai al'ada bayan an ɗaura aure, ango da shi da abokansa za a yi ayari, sai a raka shi cikin gidan ɗakin matarsa.
To.
Abokai duka za a tafi da akwai babban ango, babban abokin ango, akwai kuma mai bi masa, sauran kuma da sauran abokai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To za a shiga ɗakin matar, ita kuma za a same ta da ita da ƙawayenta.
To fa.
Su kuma ita ta rufe bakinta, ta lulluɓe kanta, ba za ma ta ɗago kan ba, ba za ta buɗe ba, ta lulluɓe. To bayan an shiga sai a yi cinikin sayan baki.
Shi ne ake ce masa siyan baki.
Sayan baki.
Na'am.
To a wajen sayan bakin nan har kokawa ana yi da samari abokan ango da sauran 'yan mata.
Subhanallah.
A ta yin dai abubuwa wanda ba su dace ba.
Subhanallah.
Wannan ya shafa nan, ya shafi yarinya, duk a tattaɓa inda ake so a jikinta, ana kokawa.
Subhanallah. Subhanallah.
Kuma a zo kan mata a ce to ana so a sayi bakinta. To wajen sayan baki a nan za a yi ta rikici. Ita dai ba za ta yi magana ba sai an saya. Yawwa, sai bakin yana da tsada. Saboda haka a ce nawa za a sayar mana, a ce kaza ne, a ce albarka kaza ne, a ta ciniki har sai an kai inda su suka gani ya kamata su amince.
A ta ciniki. To.
To idan sun kai, an kai ga wannan matsayi, sun yarda an amince, to sai a ba da kuɗin, ko ba a ba da bashi, ba za a ce gobe za a bayar ba, sai kun biya kuɗin.
Take za a ba da kuɗin.
To bayan sai kun biya, an biya kuɗi, to sannan sai a nemi ita mata kuma ta yi magana, dan a buɗe ta. To ko cewa sai sannun kuma shi kenan, ai ta abin nan, an sayi baki, baki ya buɗu, alhamdulillah.
To fa.
Daga nan baki sai ya ci gaba da abin nan. To kaga wannan al'ada ce, shiga da abokai gurin iyalinka da ta zama ta sunna, al'ada ce wacce musulunci bai yarda da ita ba.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Da yawa cikin samarin daga baya akan samu illa a waɗanda suka zo ɗin, domin wani dama yana son yarinyar a zuciya.
Subhanallah. Subhanallah.
To shigarsa gurinta sai ya sa wani abubuwa ya ta biyowa baya.
Subhanallah. Subhanallah.
Ana ta buɗe kan ana kallo, to sai tafi kallon shi wancan ɗin ma ba ma mijin ba, saboda shi tafi sha'awa kuma shi tafi ƙauna a zuciyarta.
Subhanallah. Kaga wata fitinar da ta kunnu kenan.
Kaga wata fitina ta kunu. Don haka miji ana so kawai in ya tashi bayan an gama komai, ba ruwan ma za su ruma su rako shi ƙofar gida.
Gaskiya ne.
Ana zuwa ƙofar gida, to jama'a sai da safen ku, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Ya sallame su.
Eh, na sallame ku, daga nan kowa ya koma gida, alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi. Yana shiga gurin iyali, assalamu alaikum, yayi sallama, assalamu alaikum. Ita kuma in musulma ce mai imani, an karantar da ita addini, sai ta ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya halatta ta tashi kuma a lokacin ta dan rungume shi dan mijinta ne.
Haka dai.
Welcome, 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 shikenan ta dan rungume mijinta kawai, shikenan, sanda zuwa, sanda zuwa. To daga nan ana son inda in zai yiwu, in ba ta al'ada, ya yi alwala, ta yi alwala. Bayan ya yi alwala, ta yi alwala, sai su yi abin nan, sallah raka'a biyu. Ta tsaya bayan sai ya tsaya gaba, ya yi sallah raka'a biyu tare da ita.
Insha Allah.
Bayan an yi sallah raka'a biyu, sai ya matsa kusa da ita, ya sa hannunsa a goshinta, ya kama goshinta, ya yi addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Wannan addu'ar zai karanta. Idan har mutum ya yi haka ga iyalinsa, to Allah zai tsare musu zamansu daga sharrin shaiɗan insha Allah.
Masha Allah.
Sannan kuma zai ci nasarar zaman auren tare da ita, kuma masu kinibibi da sharre-sharre Allah zai shiga tsakaninsu da ita. To wannan abin da ake so kenan. Sannan akwai al'adar a kawo farin kyalle a ajiye don tana budurwa, wato don a gane ta kai budurwar ko bata kai ba.
To.
Wannan al'ada ce marar kyau, don tonon silili ne.
Kuma ana yin ta har yanzu. Ana yin ta har yanzu.
Kusan yanzu har yanzu akwai waɗanda suke yin ta.
To sai a ɗauko wannan ƙyallen sai a shimfiɗa. To idan aka zo aka ga yayi jini caɓa-caɓa, to iyayen har bugun ƙirji suke.
Yarsu ta kai
Su 'yarsu ta kai budurci. Sai a ɗauko kuma ana ta yawo da ƙyallen ana nuna wa jama'a wannan, kaga to na asiri ne. Kuma manzo Allah ya haramta musulmi ya sadu da iyalinsa ya zo yana tona asirin iyalinsa, ko ita ta je tana tona asirin yadda ta sadu da miji. Wannan ba musulunci ba ne. Don haka kaga wannan ɗabi'a ce marar kyau, ba ta da kyau. Sannan irin yadda ake haɗuwa maza da mata in za a ɗauko amarya, ana mai makaɗi yana kiɗa, mata suna rawa, matan aure sai ka ga matar aure ta zo tana turka rawa tana gumi. Wannan ɗabi'a ce wacce ba ta da kyau. Ba ma 'yan mata ba, har matan aure sai ka ga su zo suna rawa a gaban makaɗi, ga maza an haɗu ana komai. Wasu a lokacin sha'awarsu takan tashi, wasu mazajen, wasu kuma a lokacin ma har a ƙulla wani abubuwa a wannan bikin na sharri, a je a ɗan keɓe a yi wata masha'a a dawo. To kaga wannan duk ɗabi'a ce. Babu laifi mata in sun keɓu su kaɗai, Yasu yasu, su ɗan samu wata gwanar kaɗa ƙwarya ko gwanar 'yar buga da dufa a kaɗa, a samu wata zabiya tana saka musu waƙa suna yi, amma ba maza a ciki.
Yasu yasu.
Wannan babu laifi a musulunci.
Yasu yasu kuma Ya kasance waƙar ita ma bata saba wa shari'a.
Yasu yasu. Yawwa, sannan waƙar kuma ba ta batsa ba.
Haka haka.
A nan waƙoƙin galibi ana yin su na batsa ne.
Gaskiya.
To kada a yi waƙa ta batsa. Waƙa dai wacce za ta ƙara ƙarfafa soyayya da kuma abin nan alaƙar auratayya a tsakani, wannan iya da kyau a tsakani. Babu laifi irin waɗannan abubuwa, amma irin wacce al'ada, al'ada ce wacce take ba ta da kyau. Sannan akwai wankan ango. Mutum baligi baligi ne shi, amma sai wai a je a tuɓe shi wasu ƙarti ko a ce za su yi masa wankan ango.
Subhanallah.
Kaga wannan ɗabi'a ce. Haka ita ma wankan amarya, ita ma ƙatuwa da ita baliga sai a je a tuɓe ta wai za a yi mata wanka. Sannan akwai sa lalle. Sa lalle maza ne za su zo su sa, mata kai su za su zo samu ango su sa lalle ɗin.
Subhanallah.
Wannan ɗabi'u ne wanda suke duk musulunci bai san su ba. Don haka alhamdulillah yanzu wa'azi ya ɗan yana ta ratsa jama'a. Duk wanda kaga suna irin waɗannan al'adu, to galibi ba sa sauraron wa'azi.
To mala, al'adar party fa yanzu da ake, wanda yana nan kuma kala kala ma, a ce akwai Indian night, wane ne night, haka haka dai.
Dama ina so in zo kan wannan. Wannan sabuwar al'ada ce. Daɗin akwai kuma al'adar wani muka ji, akwai al'adar ango a caca. Akwai al'adar cacar angwanci.
Shi ne ake ce masa zaman ajo.
Eh, a'a, zama ajo daban, cacar angwanci kuma daban.
To fa.
Lokacin da wane ya aure, to sai kuma a zo a shimfiɗa tamfol ɗin caca a ko'ina. Wani bai taɓa yin caca ba sai a angwan, sai ka ji mutum yana ca, ai ni in ban da caca ban taɓa yi ba sai a angwancin wane.
Subhanallah.
A nan ne na taɓa yin caca. Saboda haka ga an gode wa Allah da saɓansa.
Subhanallah.
Caca haramun ne a musulunci.
Gaskiya ne.
Amma kuma sai muka zo da Allah ya mana ni'ima mafi girma ta aure, sai muka ce mu saba wa Allah a gurin. Kaga wannan ɗabi'a ce wacce take ba ta dace ba. To irin waɗannan duk yanzu sun ragu. Ajo kuma shi kuma kusan al'ada ce ta taimakekeniya. Domin za a zo ga ango, ko amarya ba ta zuwa wajen galibi.
Na'am, maza ne kawai.
Wai maza ne za a zo a yi ajo, wannan ya kawo ₦100, wannan ya kawo ₦1000, sai a tara masa kuɗi mai yawa sai a bashi. To kaga wannan Ta'awun ne alal birri.
A taimakekeniya ce. Haka dai.
Wannan taimakekeniya ne, babu laifi idan har an yi haka. Wannan na ba da gudunmawa irin wannan, kaga zai ɗan rage zafi, zai je ya ƙaro buhun masara, ya ƙaro buhun shinkafa da ɗan, sai a daɗe ana ci, in aka yi sa ma sai shekara iya ci.
Haka ne. Haka makala Cikin al'adoji a gurguje, tun da lokaci yana mana, a cikin al'adu da wanda suka shigo mana yanzu, munanan al'adu da ake faɗa yanzu.
To gaskiya yanzu al'adu muyagu sun fi na dama lalacewa.
To ka bar mai malam Allah a gurguje haka misali.
Yanzu kaga a gurguje akwai al'adu na koyan turawa a auratayya. Yanzu ina riga da waɗanda ba musulmi ba, kiristoci suke sawa in sun zo aurensu, na zobe.
Wanda duk rabin kafaɗa duk a waje.
Yawwa, duka a waje a sa wani.
A sa zoben nan da waye.
To yanzu wai har 'yan matanmu musulmi an zo aure suna yi wa hayar wannan. Kaga kuma sun yi sha'awar su zama kafirai, su zama abin nan kiristoci kenan.
Ci baya ne wannan.
Ci wannan ci baya ne bayan irin daraja da matsayi da Allah ya ɗaukaka ku.
gaskiya ne.
To su 'yan boko suna ganin wayewa ne.
Su 'yan boko suna ganin ci gaba ne, alhali komawa baya ne. Ke da Allah ya tanada muke tsari na mutunci na martaba, kuma ki koma baya.
Gaskiya ne.
Duk mai mutumin kirki in ya ga kun yi waɗannan ɗabi'un, wato zai yi tir kuma ya nemi tsari da ɗabi'a ta ku. Ba burgewa kuke ba, amma su suna ganin burgewa suke, su suna ganin sun kai ƙurewa ne. To wannan ɗabi'a ce wacce take ba ta da kyau ko kaɗan.
To banda wannan fa, akramakallah.
Sannan na biyu akwai party, akwai cocktail party, akwai bachelor night. Duk waɗannan ɗabi'u ne, abubuwa ne marasa kyau.
To fa.
Akwai picnic. Duk waɗannan abubuwa ne wanda suke shaiɗan ne ya fito ya shigo da shi. Kuma a auren musulunci wanda yake aure ne na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ɗaura shi da sunan sunnar Manzon Allah, sannan a zo ana waɗannan abubuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu iya bayanin kowanne ɗaya ba saboda ƙurewar lokaci, amma kai mai sauraro, kai ka mai yiwa kafi ni sanin ma abin da yake faruwa a wannan gurin, mai yiwa kafi ni sanin barna da ta'addancin da ike cikin irin waɗannan fati-fati ɗin nan, da kuma nuna rashin kunya, mata da mijin a zo wai da ɗa da miji da mata su fito su yi rawa a gaban jama'a.
Gaskiya ne.
Wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulmi.
Ko a ce uwa ta fito ita ma su yi wannan, duk irin wannan taɓarewa haka, kaga abin gaskiya.
Duk wannan to ina lalacewa? Ai lalacewa, wasu suna ganin wayewa ce fa a tunaninsu, su sun burge ne, sun waye, sun yi koyi da kafirai waɗanda ba musulmi ba. Su yanzu sun ɗauki musuluncin ƙauyanci ne, sun ɗauki rayuwa ta musuluncin shirme ne. Don haka rayuwa ta irin waɗancan ita ce rayuwar da ta dace su koya su masu
Musan kuma babu addinin da ya tsara wa mabiyansa jin daɗin rayuwa da morewa ba irin addinin musulunci.
irin addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Inda sun bi koyarwa ta musulunci, burgewar sai ita ce za ta burge, kuma da wa'yancan su ma sun yi sha'awar irin namu. To amma sai muka watsar da koyarwar mu, muka ce ai mu yanzu muna da kuɗi, mu yanzu muna manya ne, muna Abuja ko muna kaza, a ce ba mu yi irin wa'yancan ba, ai mun koma baya.
Gaskiya ne wannan. Subhanallah.
Saboda haka a matsayin mu na masu kuɗi da masu can ƙareren gida irin wannan, ubanmu ana jin sa wani, dole ne mu burge, mu yi anko, a zo a yi rawa, a yi meye, a yi fati, a yi meye. Duk da gashi nan, inda mun ce kowanne ɗaya za mu ɗauki bayani a yi bayani, lokaci ba zai bar mu ba.
Lokaci ne dai nake ba zai mana ba da samu ba.
Saboda haka yan uwa musulmi, musamman yan boko, musamman masu hali da suke jin su wani abu ne, su ji tsoron Allah.
Allah ya rufa asiri.
Wannan halin da Allah ya ba su, ba ya ba ku ne don ku saba masa ba, ya ba ku ne don ku gode mar, ya ƙara muku.
Allahu akbar.
In kuka bi Allah ranar lahira kuma sai ku shiga cikin ni'imarsa haka.
Allahu akbar.
Amma in ba ku bi Allah ba, kuka yi abubuwan sabo, ba ruwan Allah da arzikinku, ba ruwan Allah da kun burge, ranar kiyama sai kai ku wuta. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku gyara. Ina kira ga iyaye, musamman masu halin nan su nake kira, da kuma samari su ma su ji tsoron Allah duka gabaki ɗaya.
To malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ya sa mu cikin masu jin tsoronsa.
Amin ya rabbi, amin, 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 amin. A ɓangare ɗaya kuma zan waiwayi gurin ɗaya daga cikin baƙin namu, shine Sheikh Ibrahim Idris Zakariya Jos, wanda ya bi mu a darussan da suka wuce na baya. Mun yi bayani akan cewar malam shi ma ɗaya ne daga cikin fitattun masu wa'azi na addinin musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kuma shine edita na Mimbarin Sunna. Malam, muna maka barka da zuwa a ci gaba da wannan shiri namu mai albarka.
Alhamdulillah.
Sannan kuma zan so malam ya taɓa mana menene tasirin na hidima da miji da mata suke wa junansu lokacin da aka yi wannan auren. Tunda mun ji malam ya mana bayani akan irin munanan al'adu, mun kaddara yanzu an yi aure, an zo an zauna, mun kawar da dukkan wasu munanan al'adu, an zo za a fara zaman rayuwa.
Na'am.
Hidindimu, ma'ana mace ta hidimta wa mijinta, miji ya hidimta wa matarsa, wannan alaƙar ta cika ita ce ake buƙata.
Na'am.
Ba shi namiji kawai bai ya ɗauke kansa ba magana taimakon macen da makamantansu ba. Haka ita ma kuma ya kasance ta naɗe kafarta ta ce ai ta ba baiwa aka auro ba, ba za ta yi wannan hidimar ba. Shin wannan abun yana da tasiri? Yin wannan abun yana da tasiri gurin ci gaba da samun nasara a rayuwar aure?
Na'am. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babu shakka, kamar bayanin da muka yi a farkon darasinmu na wannan shiri mai albarka, wannan tasha.
Na'am.
Shi aure da kake gani yana da manufofi da musulunci ya gindaya.
Na'am.
Cikin manufofinsa kuma shine idan an yi auren nan a samu taimakekeniya.
Wannan abu idan ka duba hatta a cikin dabbobi, Allah ya yi wannan. Wanda ma ba su da hankali, za a ga Allah maɗaukin sarki yakan sauƙaƙa wa wasu dabbobin su ka'idarsu in an tashi ƙyanƙyashewa sai a ƙyanƙyashe mace da namiji. Misali tattabara, za a ga sun girma tare, idan macen ta ɗauki ciki ana shirin yin kwai, za a ga mijin yana ta zirga-zirga ne ya zo a gyara shekar, ita tana kwance akan kwan. Ya je wani lokaci in an 'ya'yan shi zai je rinka ɗebo abinci yana kawo 'ya'yan.
Shi mijin.
Shi mijin. To kaga akwai abubuwa da yawa wanda yake taimakekeniya ne tsakanin namiji da mace a zamantakewarsu. Shi namiji akwai bukatu da dama wanda Allah maɗaukin sarki ya sa ba zai iya ba shi. Ita matar sai Allah ya sa ta riƙe. Zai fita waje, ita kuma ta zauna a gida. In ya tafi ofis ɗinsa, ita kuma gidan shine ofishinta. A nan ne za ta tashi, ita ce za ta lura da shi tun ma cikin dare tukuna. Wanda akwai wani malami da ya yi bayani mai tsayin gaske wanda yana da kyau 'yan uwa su lura da wannan maganganun. Abu ne za ka ji ta kaman batsa, amma ba batsa ba ne. Namiji a duk lokacin da ya auri mace da tsananin soyayya ta farko ɗin nan, zai ga shi yana mamaki ma ya za a yi su saba, ana irin soyayya farkon nan. To amma da zaran kuma an yi auren, duk abubuwa da yake buƙata nata zai samu. To kuma sai ga rayuwar ta canza. Ainihin manufa ta gaskiya da addini, kamar yadda malai magana a wato ainihin darasinmu na farko, cewa addinin nan shi ke sanyawa auren ya wanzu.
Addini kyawawan halaye.
Kyawawan halaye. To amma a zamantakewan wani irin zama ya kamata a shimfiɗa don zaman ya wanzu a ji? Domin aure wani abu ne na jin daɗi.
Gaskiya ne.
Ana buƙatar hankalinka ya kwanta. To akwai abubuwa da dama wanda wato shi wannan zama na iyali da ake yi, musamman zama da ake na tarawa da juna da sauransu, yake da fa'ida a aure. Sababi ne na shiryawa. Yanzu misali za ka samu mace sun yi saɓani da mijinta, wani ma sai ya kwana biyu baya magana da ita, ita ma ba ta magana da shi. To sai ya ga wannan tarawar da ake na kwanciya da ake wuri ɗaya da sauransu, sai ya zamanto dafe wanda zai ga ɗan abu kaɗan zai iya sawa a shirya ɗin. Za a ga da ba a magana ana sauri, sai gara an zo ana cewa to ai dama ke ce kika yi kaza, dama daga kaji ma'aurata biyu sun ai laifinki ne, a ba kai kai kaza ba. To kowa ya riga ya matsu yana son su sulhunta da dan uwansa.
To an zo Allahu akbar.
Saboda wannan abin da Allah ya sa na wato alaka zaujiya wanda takan sa a ajiye wasu abubuwa na fitintunu a zuwa haɗa tsakiya. Na biyu kuma tana sanya wato ainihin lafiya na jikin ɗan adam ba. Bincike da wata mujalla ta Birtaniya ta nuna cewa jikin ɗan adam, jinin ɗan adam, akwai wani wato sinadari wanda ake kiransa wato serotonin, yana cikin sinadarin jinin ɗan adam ne. Idan ya cika ya cika, za ga mutum in namiji ne ko mace bayi da nutsuwa. Shi sa a yayin da aka zo ana so a tara da juna, za a ga wani lokaci kamar mahaukata, kowa yana cikin tashin hankali. Amma da zaran wannan abu ya fita a jikin ɗan adam, to sai ka ga ya samu kwanciyar hankali. Fa'idar a nan shine za a ga wani lokaci magidaci ya je wurin aiki, ya je ofis ɗin shi yana ta faɗa da mutane, ka zo ka ɗauki takardar nan kaza kaza. In aka zo mitin hankalin shi a tashi, fuskar shi a ɓaci. Amma da za ka bincika, ƙila a daren ne matarsa ta ƙi ta bashi kanta. Shi yasa musulunci lura da wannan abun da zai iya kawo rushewar abubuwa da yawa na rayuwar musulmi.
Ba shi da nutsuwa kwata-kwata.
Ba shi da nutsuwa. Sai aka ce duk matar da ta ƙi mijinta ya kira ta cikin wato zuwa ga shimfiɗarsa ta ƙi, to za ta kwana mala'iku suna la'antarta. To kaga duk abin da ka ji musulunci ya yi maganar la'anta akai, abu ne mai girma, zai haifar da bala'i ne.
Gaskiya ne, gaskiya.
Shi sa za ka ga wani mutum cikin dare sai ka jera ta dukan matar.
Subhanallah.
Ban iya gano ingancin hadisin a yanzu da yake kai malamin hadisi ne, inda da yus'alu rajulu fi ma daraba imra'ata. Ban san ingancin hadisin ba, amma wai ba a tambayar miji me yasa ya daki matar shi. Saboda wannan sinadarin yakan sa dan adam idan ya tashi buƙatar mace rasa zai zama to kaga Allah sai ya sayyara maka matar, wannan wahalhalun da za ka yi sai kaga cikin lokaci kaɗan wato ka samu kwanciyar hankali. Malaman sun ci gaba da cewa akwai wani wato ainihin sinadari wanda yakan hana mutum bacci. Duk fitan mani a jikin ɗan adam yana haifar mishi da shi. Duk lokacin da matarka ka buƙace ta, ta dage kana cikin buƙatanta ta ƙi, za ka ga baccin ranar ba zai maka daɗi ba.
Subhanallah.
Za ka ko kana yawan tashi da ko kuma ranka a ɓaci, za ka tashi da safe sai ka ji jikinka ma bai abin nan ba, ba hutawar sosai.
To amma da zaran ta kwantar da hankalinka, ta ja hankalinka, ka biya buƙata irin wadda namiji yake biyan buƙata a jikin ya mace, sai ka ga an samu bacci mai nutsuwa, mai kwanciyar hankali, ka tashi cikin nishaɗi, kila ma ka mata kyauta. To sana daga cikin abin da wato wannan tarawa da mace da kuma zaman lafiya a cikin miji, taqwiyat adalatul mar'a dakhiliya, hatta wato ƙarfafa wato gaɓoɓi na ɓoye na jikin ya mace. Kamar yadda likitoci suke cewa, musamman bayan wani lokaci ko kwanan 40 da sauransu, zai zama tarawa da ya mace yakan ƙara ƙarfafa wato ainihin wurare da ya buɗu sakamakon wato fitan ɗa a jikinta. Wannan da yana cikin abubuwan da wato ainihin mu'asharar zaujiya yake wato ainihin kawowa. Sannan kuma yana haifar da wato rashin juhudi tsakaninku. Duk mutumin da ya fi kusantar matashi, za ga sun fi alaƙa mai kyau. Misali, akwai wanda za ka ga ya ware kansa, yana da turakarsa daban, ita matarsa tana can. To sai ka ga inda za su zauna haka a ce sun yi shekara 10, kaga akwai matsala. To shi yasa likitoci wato na ilmin nafs, idan aka ce ilmin nafsu ne mutane da suke lura da halaye da rayuwa na ɗabi'a na ɗan adam, yana nuna cewa mutumin da duk yake yawan kusantan matar shi wurin za ka same shi yana da inshirah sadr, wato sassauci. Kaga wannan idan ka duba sifa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowane mutum wato ainihin kyautata wa mu'amala na iyalinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba girmansa, shine aka aiko zuwa ga dukkan talikai, amma hatta ayyuka na gida yana taimakon matansa.
To kenan kaga ba a maganar kusantar iyali ba ne kaɗai.
Ba shi ba ne kawai.
Yawwa, shi ma sallam ya samu wannan sakamakon kasancewa tun daga hadisi ya inganta kana fi khidmati ahlihi.
Haka ne. Kwarai kuwa.
Ya hadisi ingantacce ya nuna manzo sallam yana kasancewa cikin taya iyalinsa hidindimun cikin gida.
Hidindimu na cikin gida.
Amma ana kiran sallah matan suke cewa kamar bai san mu ba.
Ka gani.
Zai bar wannan ya tafi Ya fi wannan kenan.
Saboda haƙƙin Ubangiji ya zo. Saboda
To malam, shi sa zan so dama kaɗan mana bayani akan ita wannan ma'ana, duk da lokaci ya ɗan kawo mana, amma minti 1 zuwa 2 game da irin wannan hidimar. Ya kamata alaƙa ta zama tsakanin miji da mata a cikin gida? Alaƙa ce ta ɗan sanda da wanda ba shi ba, ba da umarni kawai, ko alaƙa ce da ya kamata ta zamo akwai taimakekeniya a cikinta, alaƙa ce ta cika, ba wai alaƙa ce ta ɗaya ya fi ɗaya ba?
Na'am. Wato akwai wasu abubuwa da al'adunmu kamar yadda magana, A gurguje haka, wato wasu al'adu da yawanci ba ma yin su, wanda na ga kamar nan Madina da wasu ƙasashe sukan yi, koyawa shi kansa namijin zama da iyali da koyawa ita mace zama da iyali, mijinta.
Gurguje, amma kamar lokaci babu.
Domin wannan yawanci za a ga yarinya ta shiga ba ta san wayannan abubuwa ba. Amma a takaicen takaicewa, wannan hidima da take tsakanin miji da mata ba wai wuri ne na gaba ba, wuri ne na jin daɗi, wuri ne na kwanciyar hankali. Kar ta zamanto abokiyar gaban shi ko kuma abin tsoro a gare shi. Da zaran zai shigo gida sai ga yana daga yayi gyaran murya shikenan, sai ga hankalin yara ya tashi, hankalin wato mata ya tashi, hankalin masu aikin gida ya tashi, alhaji ya dawo. In za ka yi yaro zai daidai ƙofar babansa yana tsoro. Ka zama kamar zaki a gidan. Wannan ba haka ba ne. Ko zaki idan ka dube shi, ka kalli fina-finai da ake na rayuwar zaki da iyalinsa, za ka ga zaki ya zauna, 'yan jariransa suna ta hawa kan shi, suna tunkuɗe shi, suna zuwa yana matarsa tana ture shi, baya musu komai. Amma idan ya fita, duk faɗin daji tsoron shi ake ji. Amma a gidan shi, gida ne da zai zamanto wurin an ka hankalinka, wato iyalinka ya kwanta a yayin da ka zo gida, yara suna shauƙin ka dawo, ba suna tunanin in ba bai dawo ba fa yau mun shiga uku.
To kaga wannan dabba ma kenan, balle kuma ɗan
Dabba kenan, ballantana dan adam.
To
So wannan sifa ce gaskiya da musulunci ya koyar da mu ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a aikace, inda ya zauna da iyalinsa da masu aiki a gidan shi. Ya zauna da mai aiki a gidan shi shekara da shekaru, bai taba ce mishi turba. Allah ya samu dace.
Allah ya taimaka.
Na'am.
Masu kallon mu, zuwa nan ne insha Allah za mu tsaya a wannan shiri namu mai albarka, da fatan kuma bi iznillahi za mu ci gaba da kawo muku ci gaban wannan shiri. Da haka a madadin baki da muka gayyata wannan suka gabatar mana da wannan shiri mai albarka, Malam Ridwan Tahir Abubakar da kuma dan uwa Malam Ibrahim Idris Zakariya, muna yi muku fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Sai kuma ni da na gabatar da wannan shiri, Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, nake mana fatan alkhairi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.